Watan Jimadal Ula. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1446. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Mawdu'inmu a yau na tsokaci amanan tarbiyya, mas'uliyyati tarbiyyati. Amanan tarbiyya da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora mana da ji wajen ‘ya'yanmu ko yaranmu da Allah ya ƙaddara suna ƙarƙashinmu. Wannan amana Allah zai mana tambaya a kanta ranar gamuwa da shi. Allah ka taimake mu mu sauke. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai cewa a littafinsa ainihin da ya saukar, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Dai Allah Tabaraka wa ta'ala shine wanda ya fito da ku daga cikin cikunan uwayen lokacin da kuka zo duniya la ta'lamu ta ajiye. Kuma Allah ya yi haka ne duka don ku gode masa. Ku bibi wannan tarbiyya, ku tsare wa ‘ya'ya wannan tarbiyya kamar yadda iyayenku suka tsare muku ita. Na tabbatar babu wani abin idan ya haifi ɗansa bai kai shi wurin malamin addini ba, kaga Yahudawa sun samu. An riga an karkata, ko kuma kowanne ɗa na haifan shi ne a musulunci, iyaye kan karkatar da shi. Amma ba a ce ana haifan shi akan kafirci ba, iyaye ne ke musuluntar da shi. A abin nan iyaye ne ke karkatar da shi, an haife shi ne cikin addini tsantsa. Wani magana yana cewa Allah ya halicci mutane duka hunafa. Shaiɗan ya zo ya tarwatsa su, ya jefa su inda yake ya jefa su. Fitratallahi allati fatara an-nasu alaiha la tabdila li khalqillah. Babu musanyawa ga halittan Allah Tabaraka wa ta'ala, haka take. Dalika ad-dinul Qayyim. Wannan fa shine addini miƙaƙƙe, walakin aktsara an-nas la ya'lamun. Na tabbatar babu wani abin bautatawa da gaske sai Allah shi kaɗai. Na tabbatar Annabi Muhammadu kai sallallahu alaihi wa sallama bawa ne na Allah, kuma shi jakada ne na Allah. Ya ba da labari, kuma abin da ya faɗi gaskiya ne, mai gaskiya ne wanda ake gaskatar da shi. Daga cikin sharuɗan bin sama gaskata duk abin da ya faɗi. Anna kulla mauludin yuladu alal fitra. Duk abin da aka haifa ana haifan shi ne akan aƙida, ko da ko babansa kafiri ne, uwarsa kafira ce, shi ya zo su ma waccan da ta kafirce a duniya aka karkatar da ita, amma ta zo da ƙudurin akwai Allah, kuma Allah shi kaɗai ne abun bautatawa. Yuladu alal fitra fa abawahu, iyayensa ne ko ainihin iyayensa ne kan maishe shi ba Yahudi ko hidiman Yahudawa, ko su maishe shi Kirista su nasarantar da shi, ko su maishe shi ba majusi mai bautar wuta, ko wanda zai tafi yana cewa ai hasali Allah ma babu. Muttafaqun alaihi. Amma ba a ce iyaye ne ke kai shi cikin musulunci ba, da amma shi musulmi ne. Nan kila har wasu za ka yana ce to yanzu ‘ya'yan kafirai za su je aljanna ko ba za su je aljanna ba? Kila da ƙwaƙwalwan gano wannan tambayan, to wanda isan kafiran shi kuma bai sanar da su musulunci ba fa, shi ma za shi aljanna? Lalle ne ya zama dole gare ka ka isar musu da irin isarwar da za ka iya. Allah ya'u alaina buyutana, tana cike da gidajenmu. Duk gida in ka leƙa za ka samu ɗan yaro ko ‘yar yarinya ko ‘yan yara. Wata surru li ahadithihim, kuma maganganunsu na faranta wa qulubana. Tadiqu bi tasarrufatihim hina, mu'amalolinsa wani lokaci da ɓata rai. Wa tustamlahu, kuma akan ji daɗin harakatuhum hina, suna daɗaɗawa suna ɓatawa.
Ba ka gani ko itikafi in kwanukan suka zo su cika mana nan wurin mai ta kuka da su a kora ta nan su ya mutu ta can su bata wannan su yi wane ne wannan. Ran da aka ce an yi sallah kaman ka ce to ku daɗa kwana ɗaya wannan. Ka zo masallacin nan ka ji an yi shiru ba kowa.